Masu kallon mu da sauraron mu a cikin wannan tashoshi namu na Al'amin Sokoto TV da Gidan mu Arewa. Barka kowa da warhaka da wannan lokaci da kuma sake kasancewa da mu a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna. Shirin da mukan zakulo muhimman batutuwa kuma mu gayyato muhimman mutane, ba don komi ba sai su yi sharhi kuma su yi fashin baki musamman akan abubuwan da ke faruwa a duniyar dambe. Kamar kowane lokaci muna tare da Shamsu Shagon Hassan Niga. Shamsu, muna maka barka da zuwa cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
To, a kafin mu ci gaba ina mika godiyarmu ta musamman ga ilahirin mutane na duniya masu kallon mu, masu turo muna sako na fatan alkhairi da masu yi muna tambayoyi da masu yin sharhi. Haka zalika har da masu turo zage-zage da soke-soke, ba a yi dama sai da ku. Muna yi ma kowa godiya kuma muna fatan Ubangiji Allah wannan lokaci da muke ciki, Ubangiji Allah ka sa a yi bikin sallah lafiya a ƙare lahiya. Da yake jibi ne sallah, Malam Shamsu.
Insha Allah.
To, domin shi su bukukuwa na ita wannan sallah, kamar mun san mutane sukan dawo gida hutu. A dan samu lokaci da za a dan sarara. To, mun tanadar muku waƙe-waƙe na mawaƙa na gargajiya na da da na yanzu. Mukan yi su a flash, a memory, har CD idan mutum yana buƙata. Tun daga lokacin Ɗan Anace, a Bamu, Ɗan Kwairo, Sani Sabulu, mun ka dawo ɓangaren dambe, Ɗan Baladi, Ɗan Mace, Musan Ɗan Gulbi, Ibrahim da kuma Bube, duka muna da su. Haka zalika muna da wato Sarki Usaini Ɗan Mai Kotso, muna da su Tsogo Kanoma, Buda Kaiwa, Ahmadu Gyalange da dai sauran manya-manyan makaɗan gargajiya. Haka zalika a ɓangaren mawaƙan sarauta da kuma mawaƙan nishaɗi da na sha'awa, to duka muna da waƙoƙinsu cinjim tun daga na rambaɗa har zuwa wannan lokaci, kai har da Bawa Makaɗin dambe mai gidan Ɗan Anace muna da waƙarsa.
To.
Ina da waƙa Bawa Makaɗi, wallahi Shamsu, ina da waƙa Bawa Makaɗi.
Ta ba ne ko
So duk wanda ke buƙatar Bawa Makaɗi muna da ita. To.
Kayan ka ci gaba, ni ma kuma a kasan ba a tuya aminci da albasa.
Ta.
Sallah ta matso kuma a dole dole duk wani wanda kake da mutunci da shi da wani abubuwa da yake mai fatan alkhairi. Don haka ina gaida Alhaji Nafi Udolu Gondila Gusau. Yawwa, mai gidan maganin kukan.
Alhaji Nafi Dogon Dila Gusau. To ni ka san masu gidaje na gaba ɗai suna da yawa, wallahi ba ni iya tsabtace guda in ce wani shi a babba gaba ɗaya.
A ni duk masu gida, ni duk masu kallo, duk masu gidaje na
kuke. Duk masu gidaje na. Yanzu haka ina jiran raguna. In karɓi raguna na sallah daga masu gidaje na. Shamsu, bari mu duba abin da muka tsaya a wancan shiri da ya gabata. Duk da kamata ya muhara sharhi a kan abubuwa su abu, amma dai bari mu hara kan magana Autan Mamman. A duniya ta ɗauka Autan Mamman ya zo jami'ar dambe ta jihar Sokoto, ya zo saboda Jamusawa kuma suna buƙaci da ya zo ɗin. Ga Autan Mamman ya zo, Shamsu.
Na'am.
Bari mu yi assessing mu gani suwaye abokan wasan, sannan suwaye za a yi damben da zai burge da su. Kawo yanzu tambaya ta farko, Shamsu, shin Autan Mamman yana da abokan dambe Sokoto?
To, a halin yanzu dai gaskiya cikin wannan filin, ka san ko mutum zai yi magana da adalci da kuma hankali da lura.
Na'am.
Saboda sau da yawa ka san magana zara da bunu ce.
Gaskiya ne.
A ƙasa mutane su fahimci ba ina nufin babu wanda ke iya dambe da shi ne ba. In aka ce abokin dambe wanda yana jan ka dambe, wala Allah kun taɓa yi ko kuma a yana da buƙatar dambe da kai ya taɓa janka. To gaskiya mostly ni yanzu na ga idan ba ma shi na Aisha ba, ban ma ga wanda aka ɗauko aka kwatanta da cewa ma zai yi dambe da shi Autan Mamman ba. Ba wai ba su iya dambe da shi ne, mutane su fahimta. A'a, sau da yawa an tada shi ranar Shagon Jango ya zo ya gaida shi har ƙasa.
Eh, kuma ta gaisuwa ta mutuntawa.
Ta mutuntawa Da mai gida.
yaro da mai gida. Wannan gaskiya
Haka zalika na ga Dogon Dogo yana girmama shi, wannan girmamawar. To sai nake tunanin cewa yau idan da tun da na Aisha na nan, akwai mutum biyu idan da suna nan da zan ce tabbas tabbas ko Autan Mamman bai so ba sai yayi dambe.
Gaskiya ne.
Yahayan Tarasa, Bahagon Mai Takwasara.
Gaskiya ne.
Idan da a ce suna cikin gidan nan, ina da tabbacin tabbas tabbas sai ya yi dambe. Amma ko yanzu zai yi damben. Tabbas zai yi damben. Ina sa rai na cewa ma zai iya yi wa yau Autan Mamman ya dambe. Amma ba ina ba da tabbas ne ga kowa, mutane su fahimci magana su yi min adalci. Na Aisha, idan ana magana misali tsararrakin dambe, to zan ce ya ɗan jima yana dambe, wanda kuma ya kai a shi ake ganin a yanzu a ƙasa ya kai a ce ya kama shi Autan Mamman dambe, wanda kuma da dalilin haka yasa aka haɗa damben.
Gaskiya ne, saboda shi ƙarfan mutum ne kuma gaskiya yana dambe.
Yana dambe.
Kowa san shi da ya ga dambe ne na Sokoto ya san na Aisha damben shi ya canza.
amma Eh, sosai ya canza.
Eh, gaskiya Ya canza sosai ya ni ya ma ban mamaki da irin yadda Na ga ya dambe da ɗan Yelon Sakido da yadda ya dambe da Junior Ramadan, duk da cewa abin ya zo da ɗan barkwanci, da yadda ya yi buge na Gawuna da dai sauransu.
sosai ya canza. Sosai, ni na mamaki sosai.
Ina ga ya kisa biyu, ya buge na Gawuna da waye guda kuma Fatalwar Shagon Alabo.
Kuma ya dambe da Bahagon Alin Tarara.
Kuma ya yi dambe da Bahagon Alin Tarara. babu kisa.
Gaskiya ni Kenan na ban ma yi tunanin.
So gaskiya yanzu ya ɗan karu bisa ga niyyar da nisan shi.
Tun da gaskiya ni abin da nake tunani kawai an zo da na Aisha ne yanzu a matsayin cika fage. Sai ni ga mutum yanzu ne ma nake gani yana wani duka da wani ƙarfi, in ya bugi mutum ko ina zaka ji gab.
To akwai wasu abubuwa kuma bancin shi na Aisha din. Akwai wasu matasan 'yan dambe waɗanda sun yi shekara guda suna alwashi kan Autan Mamman, wanda shi guda na yi hira da shi. Guda kuma ina ga Abubakar Adam Funtuwa ne ya yi hira da shi, kila ko a Aliyu Muhammad mai Dambe Mazaje TV, wanda shi ne a Manu kanin Garkuwar Cindo, wanda sun taɓa yi ya buge Manu. Amma duk kalangan da Autan Mamman ya sha jiya, na ga a shi Manun bai fito kama ba.
Ranar da ma ya zo Kuma kamar shi makaɗin ma in yana waƙa sai yanzu ya ce yan gurma da babu wani ba wani. To sai ga kuma babu wanda ya zo ya kama kamar Manu da waye, Buhari ne inda Buhari ya Shagon Yalo
Buhari Shagon cewa irin kashe-kashen da shi Autan Mamman ya yi ma shi Shagon Yalo Dan Suru, wannan koyaushe yana bata mishi rai, wanda duk da ya ga Autan Mamman ko shi bai kama ba sai ya je ya kama Autan Mamman. Har nake ce mai ba ka ganin masheki ne dai, akwai hira tana na a
To ni abin da ke daure to kenan ya canza shawara ne.
To yana yiwa
ko kuma babatu ne na maybe in baka ga mutum ba.
Da yake shi dan wasa gaskiya, shi Buharin ma yana ƙoƙari ai.
A Buhari dan dambe ne mana, matashin dan dambe ne.
Buhari Matashi ne wanda kuma shi ma lokacin yana yi da shi sosai.
Karfa. Kuma Mutum ne mai bala'in son dambe. Don an ka shigo in dai ka ga bai yi dambe ba, to bai samu dambe ne ba gaskiya.
Bai samu dambe ba gaskiya. Yakan je ya kama, ya kama, ya kama, in ba a bashi damben ba kuma ya haƙura ya dawo ya ci gaba da kallo.
Wannan gaskiya ne, gaskiya, Gaskiya.
Shamsu, idan ta haɗa Autan Mamman da na Aisha, me hake sa ran zai faru a wannan damben?
A dambe tsakanin su komi na iya faruwa. Saboda me? Saboda duba kamar yadda muka yi bayani cewa kaga shi na Aisha ana tunanin cewa ai yanzu Yake tsakiyar ƙarfi.
yake tsakiyar ƙarfi ne.
Saboda ni kafin yanzu abinda nake tunanin zan ga na Aisha shine kamar yadda Bahagon 'yan sanda yake. Ai kaga duk wanda ya san Bahagon 'yan sanda yanzu ya san misali kafin ma damben shi zaka ce kamar Dogo Mai Takwasara, ka fahimce ni, ina baka misali ne, za ka ga to cewa ai damben su yanzu suna damben amma ba su lokaci yanzu kuma ƙarfin su ya ragu. To kuma shi da ya zo sai na gaba haka ba gaskiya.
Gaskiya shi kes din na Aisha bambanci.
Na biyu kuma Shi Autan Mamman, kamar yanzu yadda ni ina da tabbaci akwai zuciyar dambe kuma zai yi damben, amma kamar akwai shakku-shakkun cewa kamar raunin da ya ji ya warke ne bai warke ba. To amma kuma gaskiya ni na ga Autan Mamman tabbas tabbas shirye yake da ya taka ya dambe, kuma zai yi yadda na gaya mutane zai yi.
Mutane suna ta tababa
To tabbas in an kai ba cika baki ba wani abu, duk wanda ya san Autan Mamman, duk wanda Autan Mamman zai taka dambe da shi, baka isa kai mutane ka cika mutane baki ka ce gashi ba.
Gaskiya ne, ka sa ran cewa zai faɗi.
Don haka ni dai idan zaka bani in yi jojin
Ga hasashen ka ya ake ganin wannan damben zai kaya?
ga hasashe na Autan Mamman zai bige na Aisha.
Autan Mamman zai iya buge na Aisha?
Na Aisha, eh, amma kuma idan na Aisha ya bige Autan Mamman ya kai.
Ba abin mamaki ba ne.
Ba mamaki, ya kai.
Ƙarfin shi da zarumtarsa ta kai ya buge na ya buge Autan Mamman da ga a shi wannan damben da za a
Ta kai. Sosai. Tabbas, tabbas. Iyaka me ka san ko gidan giya akwai babba.
Gaskiya ne.
Wannan magana Abin da na faɗi na amfani da wannan magana ne.
Shekaran jiya lokacin da aka tada Autan Mamman,
Sannan kuma ka san
an ka haɗa dambe tsakanin ɗan Yalon Sakido da Dogon Dogo, duk da za mu tattauna kan wannan damben. Yan Gurmaɗa sun yi ihu suna nuna cewa ba shi suke so ba, Autan Mamman suke so. So wanda kuma babu wani alamu har yanzu na cewa ma da Dogon Dogo da Autan Mamman ɗin za su dambe. Kuma jiya shi Dogon Dogon yana ɗaya daga cikin wanda ya je ya nuna ma Autan Mamman cewa Auta, bai kamata ka yi haka ba, komi da lahiya ake, kana da rauni, in ya tashi kuma abu ya koma baya, kaza kaza, bai kamata ka yi haka ba. Kuma take ya warware hannu ya bi shawarar Dogon Dogo din. Kana ganin irin wannan alaka mai kyawu da tsakanin su tana iya bari sai dambe zagar shi da Dogon Dogo a Sokoto? Ka taɓa tunanin cewa za a yi damben nan?
Gaskiya ban sa rai ba, saboda me? A yanayin kafin shi Autan Mamman ya shigo, na sa ran cewa idan ya zo, tabbas tabbas wannan damben ana iya yin shi, saboda mahi yawa duk wanda zai zo yanzu daga ɓangaren Jamus ko kudu, in ya zo nan, babban abin da zai yi a yanzu ya kama Dogon Dogo.
Gaskiya ne.
Duk wanda zai yi wata babbar bajinta Sokoto yau, ya buge Dogon Dogo.
Shine Sakkwato.
Da mutum ya yi wannan, to duk a nan Sokoto abin da ake ɗauka ya kai jarumi, ya kai alherin da zai samu mutum bai tunanin shi. Shi kai shi ba zai tunanin alherin da zai samu ba idan ya bige Dogon Dogo a Sokoto.
Wato shi dai ne kuɗi kamar yan da yan dambe ke cewa yanzu A Sakkwato dai Dogon Dogo shi ne kuɗi.
Shi ne kuɗi, ba zan ɓoye ma komai ba. Wallahi. Saboda wannan yaron da ka gani, kamar yadda nake faɗa kullum, ba inda yake da dama. Yaron nan idan aka tara shi, in na ga ya zuya wani abin nan, ya jijjina hannu ɗin nan ya buɗa, sai in ce kai, wannan yaron Allah Ubangiji ya yi ƙira wurin nan, masha Allah.
Akwai ƙarfi gare.
Akwai ƙarfi. Ga ƙurciya Ga zuciya.
Akwai zuciya yaƙi kuma. Damben shi da ɗan Yalon Skido na jiya, mutane kamar yadda Gurma da lokacin da an ka tada an ka ce an haɗa wannan damben na ₦50,000, akwai wani kalami da wani bayan hili har lokacin da shi mai gidan damben yake zuwa yana mishi martani cewa a haɗa su da abin ƙwarai. Saboda haka shi su ba su ɗauki ɗan Yalon Skido abin ƙwarai ba, su ɗauke shi a matsayin wanda zai iya yin dambe ma da Dogon Dogo har damben ya yi shawa ba. Ga damben da ya faru jiya, ka sa ran cewa ɗan Yalon Skido ya hiti Dogon Dogo a wannan wasan?
A lokacin da shi wannan aka ce za a yi dambe da Dogon Dogo da ɗan Yalon Skido, lokacin da wannan ya ce a sa musu abin ƙwarai, to a kamar ya amsar da mai gidan dambe ya bashi cewa kai ɗan kallon gidan damben Tambuwal ne.
Tambuwal da Sokoto ƙwarai.
To kai Lalle ɗan kallon gidan Tambuwal ne, sannan kuma bayan ɗan kallon gidan Tambuwal ne, ba ƙauye ne. Saboda yau ga yadda social media ta yaɗu aka waye, wanda ko ba damben Sokoto ba za ka iya hawa ka sauka ka kalla Dogon Dogo a duniyar dambe. Ƙarya in Yalon Skido, ƙarya hake wai ka kalli Dogon Dogo ka ce mai Yalon Skido wai a samu da abin ƙwarai. Dogon Dogo idan ba rinda towar shi nan Sokoto ba, 'yan damben Sokoto ba su ma san waye Dogon Dogo ba cikakken sani.
'Yan kallo.
To amma shi sannan shi ma Yalon Skido haka. To don mi? Don shi ya zo yana jarunta nan, kai zaka buɗe baki ka gaya mutane wai a haɗa ku da abin ƙwarai. To gashi an yi damben. Most of the time muna gaya mutane Allah bai da dole.
Gaskiya ne.
Duk wani duka da ake wa wani ya faɗi, babu wanda ba a yi mai ba ya canye.
Gaskiya ne.
To don haka Yalon Skido, kai wanda baka sani ba, Yalon Skido ba ƙaramin ɗan dambe ne ba.
Ko cikin manyan 'yan dambe babba ne.
Yana da wasu sosai Yana da wasu qualities waɗanda ba kowane ɗan dambe ke da shi ba, wanda shaidu ne tabbas tabbas a iskan da ke buga ba duk ɗan dambe ke cin duka ma yadda Yalon Skido ke ci ba, duk da cewa yanzu ba ma yanzu yake akan ganiya ta ba.
A Najeriya da yanzu dole a sashi. kamar yadda yake ci.
Amma duk wanda ya kalli damben jiya ya san cewa ɗan Yalon Skido jarumi ne, kuma cin dukan da aka ce yana yi, yana cin duka.
Ya yi jarumta. Gaskiya ne.
Mutane ku bayyana mutum haka, wallahi wannan da ya wannan maganar, idan da ɓacin rana ya zo a jiyan nan, shi Yalo ya buge wannan, da ya ji kunya, sannan kuma da Allah ya nuna mai cewa ba a yi ma ɗan adam haka nan.
Wannan gaskiya ne. To Shamsu, bari mu duba sauran options ɗin da ke ga Autan Mamman na dambe Sokoto. Akwai Shagon Kosilayi wanda ya buge shi bai rama ba. Wanda kawo yanzu lissahin yana 1-0, wanda Shagon Kosilayi ya buge shi. Amma ban ga shago ana haɗa su da Shagon Kosilayi ba.
Ni kenan ina da wannan ganin, ina ganin haka. Don gaskiya a zahiri yanzu a Autan Mamman tare da Yalon Skido suka zo.
Gaskiya ne.
Tare suke koyo shi.
Tare suke, sun zama abokai.
To amma ni yanzu ganin nake
Ba mu rufe da ita wannan magana ta wannan dambe na da aka yi na.
Kusan in ce abin da ya fi ɗaukar hankalin mutane satin da ya wuce shine dambe tsakanin, ko in ce satin ga da muke ciki shine damben Bahagon Zayyanu da shi da Junior Ramadan, wanda damben da ya tashi da hatsaniya. Dambe ne na ɗaukar fansa. An tallata wannan damben, mutane sun shigo da dama don su ga wannan damben. Kwalliya ta biya kuɗin sabulu?
To, ta biya gaskiya.
Me yasa ka ce haka?
Saboda abin da yasa na ce kwalliya ta biya kuɗin sabulu shine a daidai gwargwado wannan dambe ne wanda ba duk a yau duniyar dambe ba ko ina ake iya haɗa irin wannan damben ba.
Gaskiya ne.
Sannan aka zo damben kuma yadda ake buƙata damben aka je tun daga fara damben aka yi turmi na ɗaya, na biyu, har zuwa na uku, tsakanin su 'yan damben ba wani tashin hankali.
Babu.
Damben ne kawai suke, saboda dama kaga Bahagon Zayyanu shi mutum ne mai natsuwa.
Kwarai da gaske.
Ruwa ne mai aiki sannu.
Gaskiya ne.
Kamar yadda mai gidan ke ce mai kifi musulmin nama.
Gaskiya ne.
To haka zalika shi ma Jiniyo bai da wannan ɗabi'a ta
Ta kwaramniya da tashin hankali a gidan dambe ba.
In ba wanda suke dambe da shi ya kawo mai wannan ba, gaskiya yana da wuya kaga shi kan shi ya Jiniyo ya yi ma mutum irin wannan abubuwan.
Gaskiya ne.
Sannan sau da yamma in ya yi za ka ga ya kan iya durƙusawa ƙasa da guwawan shi ma Ya baka haƙuri.
ya baka haƙuri. Wannan gaskiya ne.
To aka zo ƙarshe aka tashi Jiniyo ya buge Bahagon Zayyanu, wasu cece kuce suka zo. To zuwan wannan cece kucen shi ke nuna lalle lalle damben ya kai dambe, kuma yadda ake buƙatuwar damben ya kai dambe ya biya. Saboda inda bai biya ba, da hita za a yi za ka ji ana cewa kai Allah wannan dambe sun kai, wallahi karuwanci ne wannan sun kai, haka ake dambe kaza.
Gaskiya ne. Masu Allah ya isa su yi, masu cewa ne su ce.
To amma tun da har ya zama na haƙiri yawa Thank you.
Haka.
Shi ɗan Jamus daɗi yake ji nashi ya nasara. Shi kuma ɗan Gurmaɗa ɓacin rai yake, yana da jayayya akan nasarar da aka samu gare shi. To wallahi tallahi kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Ga wannan damben shi.
Ga wannan damben sosai.
kwalliya Ta biya kuɗin sabulu.
Saboda dama abin da ake buƙata kenan. Amma yanzu inda hita kai ana cewa wannan karuwanci kawai sun kai mutane, to da wannan kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba.
Gaskiya ne.
Shi yasa sometimes in na mutu magana sai mutane suna dibin kamar na attacking ɗin mutum ne, ba attacking ɗin mutum nake ba.
Gaskiya ne.
Mu masu dambe, 'yan kallo, ko yaushe su muke son mu faranta ma.
Gaskiya ne.
Duk ka ji ana jayayya ana rigima, wannan ya ce kaza tsakanin su, to an samu biyan buƙata ne.
Wannan gaskiya ne.
Cikin ɓarayi ɗin nan guda biyu, to lalle lalle guda ya samu nasara.
Shamsu, idan ana Gaskiya ne, ana maganar damben jihar Sokoto, mutane na Gurma, ɗaya daga cikin 'yan damben su masu supporters da yawa shine Garkuwar Kurma.
Kuma dama dambe haka ya riga
To kwana biyu kamar yadda ya yi waccan zuwa Garkuwar Kurma ya kusan kisa sai da muka ƙirga kusan
Sai mu 11 zuwa 12 sai da muka ƙirga.
sha ɗaya zuwa 12.
Sosai, tabbas tabbas.
Kuma duka ma'ayan da ya buge masu kyau ne, 'yan dambe ne ƙwararru kuma gogaggu.
Sosai. Wallahi Wallahi tallahi.
So kwanakin nan ya dawo kuma kusan in ce da ni abin da na hango kamar Garkuwar Kurma irin kashe-kashen da yake yi sun ragu, kuma kamar dai kisa guda ma ya yi tun tahowar shi.
Ya buge ɗan Khalifa ko na Shagon Alaba. Shi kadai ne gaskiya, amma ya dambe da na Gawuna.
Ya buge ɗan Khalifa kusan Ya yi dambe da na Bahagon Shagon Shago da
Ɗan Khalifa ne kawai ya bige. A ba sai da Bahagon Shagon Shago ba.
Sun yi Bahagon Shagon ya daure mashi.
Ok, na tuna, na tuna, kamar damben ma ni ɗaukar ne mai kamar ma sukan uku ma ne ni ɗauka.
cikin yaron ya fita da Me ke faruwa da Garkuwar Kurma? Ya canjin yanayi ne ko kuma shi canjin ne daga gare shi ne?
Wato ka rabu da matashi. Ya ka ce ma matashi bala'i ne. Duk wanda ke jin gane shi ta dambe, ƙarhin shi ya dawo yanzu. Ya zama da cewa kana buge kayi ta buge masu gidajen shi. Idan suka san idan ka samu matashi uku sun sanyo ka gaba, wallahi tallahi sunanka sori.
Me hake son ka ce?
Garkuwar Kurma ya bige waɗanda kai kanka ka sani Manya ne.
manya ne. Gaskiya ne.
Ya bige dun ba zan manta ba, a nan garin ya bige ɗan Alamba ta Isaka.
Ya buge dan
Zazu ya bar garin nan da ɓacin ran Garkuwar Kurma.
Gaskiya ne.
Aka je Lagos sai mai ɗauka guda.
Haka ne.
Aka zo Shamaki yana da takaicin Garkuwar Kurma. Bahagon nan na Dogon Sani yana da takaicin Garkuwar Kurma. Yanzu da Bahagon ɗan Jamilu ne ko?
Eh, Silaka dai.
Silaka Bahagon ɗan Najeriya shi ma ya bige shi. A kuma akwai wani bahago ɗaya da na san ya bige shi.
A su wannan su Bahagon su ne guda uku da Shamaki da Bahagon Dogon Sani da kuma Silaka.
Ok, su ne daman ko? To ni abin da ke ban mamaki, kafin ma shi ya zo nan ɗin, anya bayan sallah nan dawowa, duk da yake damben nan bai dawo damben bayan sallah sosai ba, amma kafin sallah ɗin dai ai kamar ina ga ya ɗan jima bai Bai yi wasu kashe-kashe haka nan ba.
Gaskiya ko a Maraba ɗin da gaskiya bai yi kashe-kashe ba, ya dai je Katsina ya buge wa.
Yanzu ya zo gidan damben Sokoto, ana tada shi. Bahagon Shagon Shago za ka ga ya zo.
Ya zo, eh.
Abdullahi Shagon Bahagon 'Yan Sanda. Shagon Fatalwa. Dan Khalifa na Shagon Alabo. Kai ga sunan, har Autan Musan Gelange gashi nan.
Ya je ya kama.
Kai Alal akalla dai sai da ma aka sa mai dambe da wurin mutum biyar zuwa bakwai. Kowa dambe yake so.
Eh. To a cikin damben da ya fai dambe da yawa dawowa shi ya yi da Junior Ramadan ba kisa.
gaskiya ni Sosai, ya da Sosai.
Bahagon Alin Tarara ba kisa. Na Gawuna ba kisa. Bahagon Shagon Shago ba kisa.
Sosai.
Sannan Ya yi da Shagon Fatalwa ba.
Ya yi da Shagon Fatalwa.
Ai sun taɓa dambe, sun yi dambe wannan dawowar?
Eh, ni dai yaushe ne ma.
To ko dai sun yi babu kisa.
Ba kisa.
Sannan yana ɗaya daga cikin 'yan dambe masu abokan dambe da yawa kuma a'a, yana ma da abokan dambe nake so in ce.
Saurin kisa.
Saboda duk wa'annan da kan lisawa, in ba Bahagon Autan Musan Gelange ba wanda Allah ya kawo mishi jarabawa ta rashin lafiya ba.
Jarabawa. Eh, sosai.
So kusan in ce duka duk wanda zaka duba har yanzu duk abokan dambensa ne.
To jiya kamar da zan fito, wani nake jin yana magana, ya aka yi Garkuwar Kurma ana dambe kawai ya je ya banya hannun shi, ya ce hannun shi na ciwo. Sai kawai na je, sai nan na je wani ya ce, "Kai, wallahi ƙyale shi, na rantsa da Allah ban ga layin Garkuwar Kurma ba. Matasan nan sun sanyo shi gaba, wallahi tsoro ne tsoro ya kama shi."
Ni ban taɓa ɗaukar Garkuwar Kurma mai tsoro ba.
To ni kuma sau da yawa ka san na yi ta bayani.
Ni personally ni ban yarda yana tsoron dambe ba. Sai dai in raunin ne ya yi rauni, Malam Shamsu.
Kana ji? Ni kafin nan na yi ta bayani cewa ko inda aka fito kasa ina gaya ma yana cewa ko a damben mota ana ganin Autan Fbs su waye sun yi kowa haɗari cikin Gurma da kasan har nake gaya ma cewa ni kuma wallahi Garkuwar Kurma ɗin nan sai in mutum bai san shi ne ba.
Garkuwar Kurma ka ka ganin Da matsala
Ban yadda Garkuwar Kurma yana da tsoron dambe ba.
Gaskiya ne.
Saboda abin da ya sa ka ji na ce haka shine, Garkuwar Kurma ranar da aka zo aka ce mai za mu haɗa ka dambe da Ɗan Aliyu, tare da ni aka yi mai magana, ni ma na mai magana, Ɗan Alim ba ta isar ka.
Ya ce yana yi.
Abin da kawai ce, eh, ba matsala, yana yi.
Haka aka yi da Dogon Shegen Mota da sauransu. Duka duk wanda aka To Shamsu.
Da sauransu duk sai dai ya ce ma shi yana yi, yana yi. To gaskiya ban tunanin tsoro ne, iyaka dai lokaci ka san da yadda yake bugawa tunda Before shi ne ke dambe da ƙarfi da kora mutum, amma yanzu an dawo ya rage, sai gashi na Aisha shi kuma yanzu shi ke tura mutum da ƙarfi da pau pau, kana jin kukan duka yana abin da mutum.
ya dan juya mishi to. Gaskiya ne.
Yanayi ne kawai na lokaci gaskiya.
To Shamsu, nan za mu dakata cikin wannan shiri, amma masu niyyar ba mu ragon layya, akwai kuɗin ragon layya, in an ba ku namu ku ba mu, ko ba gaskiya ba?
Tabbas.
Muna jira da layya ta kama mu yanzu, sai dai mu jira a ba mu ragon layya.
A tabbas.
Tunda mun Allah ya hore mana masu gidaje.
Wallahi Allah Ubangiji ya hore mana mutane.
na tishi na kirki. Yanzu in na je ƙasar Saudiya akwai Alhaji Abdullahi Saudiya.
A ni kasan ni na fi Dogon Dila Gusau da shi nake farawa ni ai.
Ga na fi Dogon Dila, to na fi Dogon Dila ai zai turo mana ko da tunkiya ce insha Allah. In dai ya ga wannan program.
Kai, mai babban ubangida ya huta.
Eh, to kuma Sarki Dan Isa an ce min ya je Makka. Shi ma mai gidanka ne ya tunda ya turo ma kuɗi kwanakin baya ka riga.
Allahu akbar. Allahu akbar, eh, sosai, sosai.
To Ubangiji Allah duk wanda ya je Duk wanda ya je a aikin haji, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sa a yi karɓaɓɓiya, a yi makabuliya.
Allah Ubangiji ya karɓi aikin.
Ubangiji Allah ya sa yadda sun ka je lahiya, alhazanmu su dawo muna lahiya.
Akwai magana da
Allah kuma ku sa mu cikin addu'a alhazanmu na Saudiya. Ku sa mu cikin addu'a. Don Muna buƙatar addu'a.
Muna buƙatar addu'a a sa mu a sa Najeriya, wannan ƙasar tamu da duk duniya gaba ɗaya da inda musulmi suke.
Najeriya, ƙasar mu ta Najeriya. Eh, da mu musamman ni Al'amin Sokoto a yi min addu'o'i.
A kai kaɗai, a ni ma yana buƙatar amin addu'o'i yayi.
To.
Sannan kuma su wayannan dama ni ka ga na damuwa da su masu zagi. Na ji wani zagi da aka min jiya, abin babu kyau. To ni kullum abin da nake gaya mutane shine Allah ni na yafe ma, Allah Ubangiji ya sa mu cikin ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Babu komai, kaka rayuwa
Ni ban da matsala da wani kowa.
Akwai dambe tsakanin Junior Ramadan da shi da Bahagon Umaru idan Allah ya kai mu an jima ƙarfe 5:30 agogon GMT da Ghana, ƙarfe 6:30 agogon Najeriya, Kamaru da Chadi.
Bahagon Umaru, insha Allah.
Saboda haka kada ku yadda a baku wannan labari an yi da wannan dambe, akwai takaddama akan shi wannan dambe, an yi shi Ibadan, wanga ya ce ya yi ma wanga 5-5, wasu sun ce 4-4, wasu sun ce da 3-3. To ita wannan kaddama dama ta zahi Sokoto, ita wannan gaddama za ƙare.
To yau za a yi ta kare raman biya zagi mai.
Masu waɗanda za su dawo gida sallah, akwai memory memory a jaman yi don ku da ka turo da an ɗoka an tura ma duk inda hake Najeriya. A madadin duk waɗanda suka taimaka wannan shirin ya zo gare ku, musamman Shamsu Shagon Hassan Niga, ni Alamin Sokoto dan shirya na gabatar nake cewa ku huta lafiya.
Salamu.